Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah Maɗaukakin Sarki da a yau ma ya sake ƙaddara wato sake saduwarmu a daidai wannan lokaci kuma ta wannan kafa, inda idan za ku iya tunawa a shiri da ya gabaci wannan muka ɗauko tattaunawa kan batu mai matuƙar muhimmanci, wato batu akan waƙafi. Idan kuna tare da mu, mun kasance tare da Dr. Adam Muhammad Abubakar, Associate Professor ne a fannin wato ilimin harkokin banki a mahangar addinin Musulunci da kuma harkokin kuɗaɗe ma daga Jami'ar Jihar Yobe. A yau ma mun sake miƙa goron gayyata ga shi Dokta, kuma Allah Ta'ala ya nufi isowarsa. Akramakallah, muna maka barka da zuwa.
To, barka Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Na, to masu kallo da sauraro, idan za a iya tunawa a makon da ya gabaci wannan, wato ma'ana a shirin da ya gabaci wannan, mun ɗauko tattaunawa tun daga abin da ake nufi da waƙafi, rabe-raben waƙafi da sauran ɓangarori da suka shafi waƙafi, har malam ya zo ya dire a kan wato shi kansa tarihin waƙafin a Najeriyance. To insha Allahu karim yau za mu ɗora inda insha Allahu za mu fara tattaunawa akan yadda shi waƙafi ya karkasu. Yaya ne tsarin rabe-rabe ko kashe-kashen?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan shiri kamar yadda muka faro a wancan mako. Kamar yadda ka tambaya kuma muka fara bayani akan waƙafi, abin da yake da alaƙa da rabe-raben waƙafi, wasu malaman sukan kasa shi ta fuskar waɗanda za su amfana da shi a matsayin waƙafi da ake cewa alwaqful am, waƙafi na kowa da kowa, da kuma alwaqful khas, waƙafi waɗanda wasu taƙaitattun mutane ne za su amfana da shi. Wasu kan kasa shi gida uku. Na farko su ce waƙafi na ibada, na abubuwan da ake yi na ibada, misali masallatai, waƙafin masallaci, masallaci waƙafi ne. Wasu malaman suka ce yana daga cikin waƙafi na farko da aka fara yi shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Quba, shine waƙafi na farko da aka fara yi. To amma wannan shine alwaqfud dini, waƙafi ne na abin da yake da alaƙa da ibada, makaranta ko kuma masallaci. To akwai wanda ake cewa alwaqful khairi, waƙafi wanda yake na samar da ayyukan alkhairi ga al'umma, wanda yawanci idan aka yi maganar waƙafi a yanzu, wannan nau'in waƙafin shi aka fi magana. Ma'ana waƙafin da mutum zai yi domin ciyar da al'umma gaba ko ciyar da addini gaba ta hanyar wata kadara, wacce wannan kadarar za ta dinga kawo wani abu, abin da wannan kadarar take kawowa da shi za a ci gaba da amfani wajen tabbatar da cewa abin ya isa zuwa ga waɗanda aka yi wa. Sai nau'i na uku shine alwaqful ahli ko kuma alwaqful dhurri, shine waƙafi na family wanda mutum zai yi zuwa ga iyalinsa. Ma'ana zai iya sanya wani gida ne ya ce to wannan family house ɗinmu ne, asalin gidan kakanmu ne, to na siye shi na mayar da shi waƙafi, duk wanda yake so ya zo ya zauna, amma dai ba nasa ba ne. Ko kuma ya gina wasu shaguna a wani waje wanda yake mai daraja sosai, shagunan za su yi ƙima, sai ya ce to waɗannan shagunan na sanya su waƙafi ga duk wani memba na zuriyarmu ya yi karatu a ciki. Karatunsa kawai in dai zai yi tun daga nursery har zuwa jami'a, a dinga biya masa a cikin abin da ake samu na kuɗin hayar waɗannan shagunan. To wannan ana ce masa alwaqfud durri. To ta wannan fuskar ka iya cewa waƙafi ya kasu kashi uku. Wasu kan ƙarawa da cewa akwai alwaqful mushtarak, shine waƙafin da mutum zai yi shi ga al'umma ga kuma kansa. Ma'ana shi yanzu yana da dukiya, in yana so sai ya ce to yanzu bari ya koma shi ma rayuwa a cikin waƙafi, sai ya kwashi dukiyarsa kaso mafi yawa a ciki, sai ya gina wani katafaren aikin alkhairi wanda zai dinga kawo kuɗi.
To shi ma sai ya ce ya yi waƙafi da kansa da sauran al'umma. Abin da ake samu na riba daga wannan dukiyar ko daga wannan kadarar, to zai ci gaba da amfani da shi shi ma a karan kansa ya ƙarasa rayuwarsa a ciki. Sannan iya zuriyarsa su ma za su ci gaba da amfani da shi. Sannan sauran abin da ya rage a yi wa al'umma buƙatunsu na daidai abin da iya abin da ya ambata cewa za a yi. Wannan shine ake cewa alwaqful mushtarak. A taƙaice dai waɗannan su ne rabe-raben waƙafi.
Kowane irin kaya ko dukiya ko kadara ce ake yin waƙafi da ita, ko kuma akwai wasu nau'in kayayyaki ko kadarori da a shari'ance ba za a yi waƙafi da su ba?
To, shi waƙafi, abin da za a sanya shi a matsayin waƙafi yana da ƙa'idoji. Ƙa'idar shine dole sai ya zama abin da za a iya taskace asalinsa ne. Wanda za a taskace asalinsa ya zama amfaninsa ake ɗauka. So wannan shine sharaɗi guda ɗaya tilo mafi girma da yake da alaƙa da kadarar da za a yi waƙafi da ita. In ba haka ba, malamai suka ce duk wata kadara da ka sani, in dai ta cika wannan ƙa'idar, dukiya ce, fili ne, farin kuɗi ne, takaddu ne na ainihin takaddu ne na kadarori, dukkaninsu za a iya amfani da su, ko mota. To don haka ka iya cewa za a iya raba ta kaso kamar haka. Na farko, akwai abin da yake kadara ce ta ƙasa. Wannan ƙasar za ta iya zama gona, za ta iya zama gida, za ta iya zuwa masana'anta ko wani kamfani, za ta iya zama shaguna, za ta iya zama wani lambu. Dukkaninsu wannan nau'i ne na ƙasa, abin da ake cewa a turance landed property.
Abinda na fahimci ka, ma'ana abinda yana nan, amma abinda za a samu daga cikinsa.
Abin da za a samu na riba daga jikinsa ko na amfani, wannan shine abin da za a sanya shi a matsayin waƙafi ɗin. To mutukar abin yana da wannan, zai iya zama asalinsa zai zauna, amfaninsa kuma za a iya rabawa, to wannan ba matsala. Zai misali yanzu ba za ka yi waƙafin abinci ba. A ce yanzu ga buhun shinkafa, misali a ce yanzu ka yi buhun shinkafa 100, ka yi waƙafin su, to me za a yi da su? Kaga ita dai shinkafa in aka dafa sai dai a cinye.
Amma yanzu misali kamar motan safa, motan
Yawwa, to yanzu za ka iya cewa ka sanya tirela waƙafi.
Tirela, eh.
Yawwa, to duk abin da ta je ta dawo, ta yi kasu, ta yi lodi, ta kai, ta sauke, ta dawo, to sai a ware kuɗin maintenance da haƙƙin driver. Abin da ya rage sai ya ajiye shi. Wannan shine abin da za a ba wa waɗanda aka yi waƙafi domin sa. Za ka iya sanya gidan mai a matsayin waƙafi. Dukkanin abin da aka samu na ribar wannan gidan man da jarinsa da ƙasar da komai da komai, sai a ɗauka sai a sanya shi inda aka sanya. Za ka iya yin waƙafi misali da takaddu na kuɗi, cash wannan da kake gani. Ka ɗauki naira miliyan 100 ka ce wannan ka sanya ta waƙafi ce ga marayu, a'a ga zawarawa, a'a ga gajiyayyu, a'a ga harkar da'awa. Yadda za a yi shine ita wannan miliyan 100n ba za a taɓa ta ba, amma abin da aka samu na riba na miliyan 100 a kasuwancin da aka yi, to shi kuma shi za a sanya shi zuwa ga wannan. Ita za a ci gaba da juya ta. Duk abin da ya karu akan miliyan 100 za a bayar. Idan ka so za ka iya cewa za a ka sanya miliyan 100 waƙafi, duk abin da ta samu na riba a ɗora, a raba biyu, rabi a ɗora a kai, rabi kuma a bawa waɗanda aka yi waƙafi domin sai ga kuɗin yana ci gaba da ƙaruwa kullum. Wannan miliyan 100n za a yi wayi gari, idan Allah ya sanya mata albarka, ta zama miliyan 1000, saboda kullum ribar raba biyu ake, ana ɗora rabi, rabi kuma ana rabarwa. Haka zai iya ci gaba da tafiya. Sannan ana iya yin waƙafi da abin da ake ce ma financial papers, kamar misali yanzu sukuk, wanda wata ran ga za mu zo mu yi magana a kan shi, don wasu sun ɗauka sukuk ɗin ma kamfanin yin kwalta ne, kamar da za ka yi ta ganin shi a hanyoyinmu. To yanzu takaddun nan na sukuk za ka iya siyan su lokacin da aka ce an yi su takaddun sukuk, sai ka siya ta hanyar dillalai masu hada-hadar hannayen jari a kasuwanni, sai ka siyi sukuk na miliyan 10, sai ka ce ka sanya su waƙafi. To duk sanda aka ƙara yin wani sukuk ɗin, wannan yana nan. Duk sanda aka biya ribar masu sukuk, aka biya su kuɗin hayar hanyoyinsu misali, to wannan kuɗin da aka biya shine abin da za a sanya shi a matsayin waƙafi ko abin da za a ba wa beneficiaries na masu na waƙafi. Hakanan za ka iya sanya Hannun jari na wasu kamfanoni wanda suke ta'amuli da halal, domin dole dukiyar ta kasance halal shi abin da ake bayarwa. Misali, yanzu ba za ka samu hannun jarin kamfanin giya ka sanya shi ka ce wannan waƙafi ba ne, saboda abin da yake bayarwa haramun ne, shi kuma shari'a ba ta ta'amuli da abin da yake haramun. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Baya ga haka, za ka iya yin waƙafi na bishiya, abin da ake ce ma commercial trees. Misali, ka samu wani improved variety na dabino, Wani nau'i na dabino wanda yake yana fitowa da wuri.
Wani nau'i na dabino.
Kana da wata gona sai ka shuka, ce to dukkanin waɗannan bishiyoyin dabinan gaba ɗaya ka sanya su waƙafi. Aikin shine idan aka biya kuɗin masu kula da wajen, aka siyar da dabino, abin da ya rage to shi za a sanya wa waɗanda aka yi waƙafi domin su. Hakanan za ka iya sanya waƙafi na wata kadara wacce take ma ɗaukar ta ake, kamar mota da muka yi bayani. Za ka iya sanya mota a matsayin waƙafi, da duk wani abu da dai asalinsa ba zai salwanta ba, za a iya amfana da amfaninsa. To waɗannan su ne nau'i ko rabe-raben kadarorin da ake iya sanya su a matsayin waƙafi.
Waɗannan hanyoyi, waɗanne hanyoyi ne za mu ce su ne ya kamata a ce wato an yi amfani da su don amfani da waƙafi domin amfani ko kuma ci gaban al'umma gaba ɗaya, kamar yadda ka faɗa a makon da ya
A makon da ya gabata ina ga na fara bayanin irin wannan, na faɗi abin da wani malami masani na ƙasar Turkiyya yake faɗa. Ya ce an kai matsayin da waƙafi za a iya amfani da shi daga tsimman goyo zuwa ga tsimman likkafani. Ma'ana rayuwar mutum gaba ɗaya waƙafi zai iya shiga gaba ɗaya. Shi ne yake cewa za a iya haifar yaro a asibitin waƙafi, a sa masa suturar waƙafi, ya girma ya yi makaranta tun daga naziri har zuwa jami'a ta waƙafi, ya yi aure da tallafin waƙafi, sannan ya haifi 'ya'ya ya shi ma ya sa su a makarantar waƙafi, a ɗauke shi aiki a cikin dukiyar waƙafi, ya ma'ana ya kula da harkar waƙafi. Sannan idan ya yi rashin lafiya a kai shi asibitin waƙafi, idan ya rasu a sa shi a likkafanin waƙafi, sannan kuma a binne shi a makabartar waƙafi. Wannan yake gaya maka nau'in wuraren da za a shiga a yi waƙafi, wanda muna buƙatar irin waɗannan abubuwan, domin idan ka duba za ka ga muna da matsaloli ta kusan dukkanin waɗannan ɓangarorin da muka ambata. Tun daga haihuwa, za ka iya yin waƙafi na haihuwa kawai wanda zai kula da matsalar mata masu juna biyu, saboda a rage yawan mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara. Wannan duk abin da ya zo za a kula da waɗannan ne, a ɗauki wani adadi, ba za a gama gaba ɗaya ba, amma idan wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wancan, wataran za a wayi gari cewa an rage abin mafi yawa ko kuma ma ya zanto cewa babu shi gaba ɗaya. To kaga za a iya yin shi ta fuskar harkar lafiya. Za a iya yin waƙafi ta fuskar kulawa da marayu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin matsalolinmu da suke damun al'umma. Yau aka ce mutum ya faɗi ya rasu, sai ka ga a cikin 'yan uwa da aminai da mutanen unguwa an gagara kulawa da su. Sai ga makarantar da suke zuwa yara tun suna zuwa ta kuɗi an dawo da su sun koma ta gwamnati, ta gwamnatin wani lokacin akan kuɗin PTA, sai ka ga an sallamo marayu ba su je ba. Akan irin to za a iya yin waƙafi don kulawa da marayu, tarbiyyarsu, abincinsu, karatunsu, suturarsu, mazauninsu da sauran walwala da jin daɗinsu. Wannan za a iya sanya waƙafi don a wannan ɓangaren. Baya ga haka, za a iya yin waƙafi don kulawa da zawarawa waɗanda mazajensu suka rasu ko kuma waɗanda auren babu sanadiyar wani saɓani, wanda ga su nan suna nan da yawa, da za ka gane su aka ta samun su a shiga, akan shigar da su abubuwa na gurɓacewar tarbiyya. Wasu so da dama abin da yake kai su wannan rashin samun abin da za su kula da kansu ne. To za a iya yin waƙafi domin wannan. Za a iya yin waƙafi na karantaswa, abin da yake da alaƙa da makarantu. A sanya makaranta waƙafi ce. Wani lokacin idan muka ce waƙafi, mutane sukan yi misconceiving abin ko sukan gagara fahimta, sai a ɗauka makarantar waƙafi ɗin wata makarantar sadaka ce. Ba lallai wannan ba ne. Yawanci yanzu abin da ya fi a ƙasashen da suka ci gaba ta harkar waƙafi shine makarantun da ake yi ɗin na waƙafin akan sanya su ne da kuɗi. Makaranta ce standard mai kyau za a gina ta da tsari, ta kai duk inda ake so a nuna makaranta ta kai. To sai a ce wannan makarantar ta waƙafi ce.
Duk wanda yake so ya kawo ɗansa ya yi karatu sai ya biya kuɗi. Idan ya biya kuɗi a ciki, sai a ce to kashi huɗu za a raba ɗaliban. Kashi biyu, ma'ana rabi, waɗannan karatu za su biya, za su yi completely. Complete za su biya kuɗi da tsada. Misali, idan aka ce kuɗin makarantar a kowace shekara 500,000 ne, to wanda za su iya ne za su kawo 'ya'yansu, sai su kawo su biya musu da kuɗin abinci da komai. Sai a ɗauki kashi na biyu, su ne 25%, ma'ana kashi ɗaya bisa huɗu, sai a ce to waɗannan su za su biya rabi, an musu discount, su za su biya rabi. To sai a ɗauki kashi ɗaya, sai a ce waɗannan marayu zalla, marayu zalla za a ɗauka. Za a je makarantu na marayu na waje daban-daban, sai a musu interview. Idan aka musu interview, sai a nemi zakakurai masu ƙoƙari sosai, sai a sanya su a cikin irin waɗannan makarantun da sai 'ya'yan wane da wane za su yi. Ba kamar yadda yawanci muke ba, sai ga makarantar marayu kawai an zo an tara su gaba ɗaya.
Marayu ne kawai.
'Ya'yan da suke da iyayensu ba wanda zai yadda ya ɗauki ɗansa ya kai makarantar marayu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wataran kai ma 'ya'yan naka marayu ne. Yadda ka kula da marayun wasu, to haka za a kula da naka marayun lokacin da aka ce baka nan. To kaga wannan tsarin shine tsari na zamani na gudanar da makarantu ko kuma tallafawa waƙafi ta fuskar ilimi. Ba wai kawai a cewa makarantar kyauta za a yi ba. Idan aka ce kyauta za a yi zalla, wataran za a wayi gari makarantar ta yi collapsing saboda ba yadda za ta ci gaba. Amma idan ka sa kuɗi mai yawa yadda wani zai buɗe don ya dinga cin riba a duniya shi, to kai kuma ka gina ne don ka ci ribar lahira. Waɗannan kashi 25 ɗin ko kashi ɗaya bisa huɗun na marayu da aka ɗauka, su za su yi karatu ne kyauta. Su waye suke biya musu da abincinsu da karatunsu? 'Ya'yan masu da akwai waɗanda su suka biya, kuma kowa zai samu karatu iri ɗaya. To wannan ya fi a ɗauki wani adadi kaɗan a ba su abu mai ƙwari, sama da a ce an bar shi ya fara da ƙwari sannan kuma yana ta yin ƙasa, yana yin ƙasa, sai ga ba a samu abin da ake so a cimma ba. Wannan ɓangaren ilimi kenan. Baya ga haka, za a iya amfani da waƙafi ta fuskar lafiya, ko dai a sanya shi ta fuskar sanya wani asibiti mai kula da marasa lafiya gaji wanda suke ba za su iya ba, ko kuma a sanya waƙafi ta fuskar kula da wata cuta ta musamman da take damun al'umma. Misali, wani ya iya yin waƙafi kamar yadda na ga wani bawan Allah, ya Allah saka masa da alkhairi, mahaifiyarsa ce ta yi rashin lafiya ta ƙoda, ya kai ta aka yi mata dashen ƙoda, ta ƙara lalacewa, sai da ya zama kusan duk bayan sati uku huɗu sai an kai ta ƙasar waje an yi mata wankin ƙoda. Sai da ta rayu akan wannan tsarin tsawon shekara 5 da wani abu. Da ya duba adadin kuɗin da ya kashe, sai ce to yanzu idan mara gata ya kamu da wannan cutar ya za a yi? Sai ya zo garinsu, sai ya assasa waƙafi ga mahaifiyarsa da ta rasu na injin wanke ƙoda wanda za a zo a dinga yi kyauta.
Kyauta.
Kyauta. Sannan kuma sai ya ware wasu shaguna daga cikin abin da Allah ya mallaka masa, ya ce to wannan su kuma waƙafin kula da dialysis center ne. So ka zo a yi maka kyauta, amma test ɗin da za a yi, duk abin da ake buƙata na kayan gwaji ko reagent ɗin da za a yi amfani da su, za a samu daga kuɗin hayar waɗancan shagunan, sai a ɗora. Kaga wannan shi ma ɓangaren kula da lafiya ne ta ɓangare ɗaya, ma'ana wata lafiya, wata cuta ta musamman, ko a ce masu hawan jini, ko ta masu diabetes, ko na masu kansa. Wannan duk ɓangare ne da kowa zai, idan wannan yayi masu diabetes, wancan yayi masu kansa, wancan yayi masu ciwon koda, wannan yayi masu hepatitis, wannan yayi malaria, an magance matsalolin al'umma.
An magance matsalolin al'umma. Hakika.
To haka nan za a iya amfani da waƙafi ta fuskar abin da yake da alaƙa da hanyar harkar da'awa. Harkar da'awa, maimakon koyaushe sai an tashi a masallaci ana kewaya da fi sabilillahi box, mutane suna ba da sadaka yadda suke so, naira 20, naira 30, har yanzu ana sawa a fi sabilillahi box. To sai a yi waƙafi na asalin tallafawa harkar da'awar, ba sai an zo ana neman fi sabilillahi box baya cika ba. Kasa an taɓa in suka tashi bayarwa mutane, sai kuɗin leda, ba a sanya kuɗi mai kauri a cikin wannan fi sabilillahi box ɗin. An taɓa samun wani mutum, malam, ya zo zai wuce, da ya zaro kuɗi a aljihunsa ya duba, sai ya ga babu irin waɗannan naira 20, naira 50 ɗin, sai manya-manyan ne, sai ya mayar.
Sai ga manya-manyan ne kawai.
Ashe akwai wata guda ɗaya 1,000 ta zame, sai ta faɗi. Da ta faɗi, Allah da ikonsa sai wani ya gani na bayansa, sai ya ɗauka, sai ya miƙa masa, ya ce malam gashi.
Da ya karɓa sai ya waiwaya ya kalle shi, irin ya ce ka ga masu yi da gaske, 1,000 zai sa. Da ya matsa sai ya jefa a cikin fi sabilillahi box ɗin. Yana jefawa, da suka yi gaba da mutumin sai ya ce, "A aljihunka ta faɗo fa malam." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To kaga sai a lokacin ya gane cewa da shi kuɗin ɗaya daga cikin naira dubunsa ce.
Sai a lokacin yake gane naira
Kuma shi matsalan fi sabilillahi box ɗin nan da mukullinsa a ciki, kuma yana hannun yan agaji, kaga ba za su yadda su buɗe ba. Haka dai ta inna lillahi sai ya sadaka sababu niyya. Mahallu shahid, abin da nake so na ce, maimakon aje irin wannan, za a iya yin wani waƙafi wanda zai kula da masallacin ma gaba ɗaya, ko kuma ya kula da harkar da'awa ta karantar da al'umma a ƙauye, ko kuma ta ɗaukan nauyin wasu matasa domin su je su karantar da mutane abin da yake da alaƙa da sanin addininsu. Za ka ga muna zaune a birane daidai gwargwado, alhamdulillah, akwai karatu, akwai Sunna TV, akwai Wisal TV, akwai Manara, akwai kaza, duk ana kallo. Amma idan kai tafiya garuruwanmu kilomita 20, kilomita 30, sai ka tarar da wanda har yanzu bai san fardu ainin ba. Jigajigan abubuwan da ya waje ba a ce mutum ya sani, sai ka ga bai sani ba. Alhali kuma yana rayuwa a matsayinsa na musulmi, kuma ga manyan maluma a kewaye da shi, amma ba a je an yi ba. To za ka iya yin wani waƙafi ka ce wannan an yi dedicating ɗinsa zuwa ga wa'azin karkara. Kawai aikinsa shine ga mota nan a sa mata mai, matasan da za su je a ba su allowance su je su zauna karantar da al'umma, a sa musu ahalari duk kwana 3, duk wata za su je so ɗaya a sati su yi kwana 3 su gama su dawo. Duk wanda ya je ya dawo a bashi 5,000 a cikin tallafin wannan. Za ka ga abin da za a samu. A haɗa 'yan uwa mata su ma su shiga, in suka je maza suna yi a waje, mata sun shiga gida suna koyawa 'yan uwansu mata tsarki da sauran abubuwan da suke ka waje ba su sani na addini. Wannan ma ɓangare ne da za a iya yin sa na waƙafi, kuma abin za ka ga continuous ne. Misali, in aka yi waƙafin kadarar da ta kai miliyan 2, za ka sha mamakin adadin mutanen da za a cire daga duhun jahilcin addini.
Allah kaɗai san.
Allah kaɗai ya san yawansu, saboda continuous ne, ci gaba za a dinga yi. Bayan an yi wannan, waɗannan za su ci gaba, haka zai ci gaba da replicating. To kuma baya ga haka za a iya yin waƙafi ta abin da yake da alaƙa da scholarship, ɗaukar nauyin Guraben karatu.
guraben karatu.
Ya zama cewa to yanzu wannan gidan mai na waje kaza da yake bakin titi na Kaduna akan Ahmadu Bello Way misali, to a hayarsa kaɗai a shekara ɗaya ana iya biyan alal misali naira miliyan 100. To sai ka sanya wannan miliyan 100n, ka sanya shi a matsayin scholarship ne na musulmi mata wanda za su yi karatun likitanci. Kullum complain muke cewa ana kai mata masu juna ko sun ji haihuwa, maza suna duba su. Waye ga kuma ga mata da suke so su yi karatun likitancin, suna da ƙwaƙwalwa, suna da basira, ba su da kuɗin da za su iya ɗaukan nauyin kansu. To sai a sanya wannan kuɗin, a duba, a yi screening, a samo yara masu basira da hazaƙa, sai a tura su a je a ɗauki nauyinsu da wannan kuɗin su yi karatu. Wani lokacin za a iya zama cewa ba karatun zamani za a yi ba, ɓangaren karatun addini ne. Zai ba da scholarship, za a je ko a nan Najeriya ko a ƙasar waje a yi sponsoring ko a ɗauki nauyin matasa waɗanda suke haziƙai ne, zaƙaƙurai, sun haddace Ƙur'ani, sun haddace matani na nususu shari'a kala-kala, to amma suna buƙatar ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu da sanin makamar aiki a addinance. Sai a tura su irin waɗannan ƙasashen da ake da jami'o'in musulunci, sai su je su yi karatu ta hanyar wannan scholarship ɗin. Wannan ma ɓangare ne. Ko kuma a cikin nan gida Najeriya a ce kawai ba ma wani abu za a yi ba, a ce duk wanda a yi a misali a haɗa gwiwa da hukumomin jami'o'i. Misali yanzu ka ce jihohinmu na arewa guda 19, ka san manya-manyan jami'o'in da na gwamnati da na jiha dukkaninsu, a ce to ta hanyar ƙungiyar ɗalibai musulmi su nemo ɗalibi wanda yake da matakin cin jarrabawa na adadi kaza, misali a ce ya kai 3.5 CGPA sa, ce to a nemo su su zo, za a ba su. Duk wanda an tabbatar cewa mai ƙaramin ƙarfi ne ba zai iya biya ba, to za a biya masa kuɗin makaranta da wannan. Wannan duka ɗan ƙanƙanin kuɗi ne, hanyoyi ne masu yawa. Sannan kuma so da yawa abin da muke kuskure shine duk lokacin da aka yi maganar ciyar da dukiya ko su yin wani abu na dukiya, kuskuren mu sai mu ɗauka ai da Alhaji wane ake, da honorable wane ake, da his excellency wane ake. A'a, har da kai Wa anfiqu da aka ce hadda kai, hadda kai. Ka'idar ita ce liyunfiq du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Duk wanda yake da dama ko nawa ne, kai ma ka gwada yi ka yi da shi.
Kuma zan misali kamar mai ƙaramin ƙarfi wanda ya ji wannan bayani na yana kuma so ya aiwatar da wannan waƙafi.
Yana so yana so ya aiwatar da wannan. Shine maganar da za mu yi a gaba, yadda ya kamata ƙungiyoyi su shigo da tsarin abin da ake ce ma crowdfunding, ma'ana tattara kuɗaɗe kaɗan-kaɗan a hannun mutane, mai tarin kaɗan-kaɗan, amma tunda mutanen suna da yawa sai kuɗin ya zama yana da yawa, sai a haɗa sai a yi dunƙulallen waƙafi guda ɗaya. Misali yanzu idan zan ba da misali, kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ce to yanzu ta fito da tsarin waƙafi, tana so za ta gina wasu katafaren shaguna a wani fili da ta samu a birnin Abuja ko a birnin Lagos da yake unguwar Victoria Island. Za ta gina wata plaza a Victoria Island wanda kuɗinta ya kai naira biliyan 1, ginin abin da zai ci kenan. To amma an tsatsaga, an guggutsura, an guggutsura, sai a ce to kowanne kaso ɗaya na wannan ginin naira 10,000. Duk wanda yake so ya sa hannun jarinsa a haɗa 10,000 goma goma so 10 so 100 so 1,000 so 100, sai ta kai biliyan 1, sai a haɗa a gina. Dukkanin abin da aka gina, waɗanda suka haɗu suka yi wannan taimakon su suka mallaki wancan abun. Sai ka ga kai ma yanzu da naira ka 10,000 ko naira 1,000, in ba baka da 10 sai ka kawo biyar, ni na kawo biyar, sai mu haɗa. A cikin ɗan gutsuran rabin da aka bayar, kai kana da rabi, ni ina da rabi. Allah subhanahu wa ta'ala ba adadin yake dubawa ba, ƙarfin niyyar yake dubawa, ba adadin abin da ka bayar ba. Shi yasa masu magana suke cewa idan giwa ta ja da baya ta ture katuwar bishiya, zomo ya ja da baya ya ture ciyawa, waye bai yi ƙoƙari ba a cikinsu?
Kowannensu ya nasa.
Kowannensu ya yi ƙoƙari, kowa ya yi daidai gwargwadon abin da zai iya ne. So don haka wanda yake da ya ji irin wannan bayani da tagomashi da romo da waƙafi yake da shi, to insha Allah idan aka kawo irin waɗannan tsare-tsaren zai iya yi daidai gwargwadon shi ma abin da yake da shi, wanda ta haka aka ci gaba. Wurare da yawa da zaka ji waƙafin ba wai lalle attajiri guda ɗaya ba ne yayi, akwai wanda haɗuwa aka yi gaba ɗaya aka yi, kuma dukkaninsu kowa zai yi tarayya cikin wannan mallakar wannan kadarar, kuma in dai tana nan ana ci gaba da amfana da ita, shi ma zai ci gaba da samun tagomashinsa ko bayan ransa insha Allah. Don haka baya ga wannan akwai ɓangarori na kulawa da masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu da akwai su da yawa a cikin al'ummarmu. Wannan zai sa za ka ga za a rage adadi mafi yawa na masu barace-barace da ake da su a kan tituna, wanda idan aka yi shi ma za a iya yin wani waƙafi na kulawa da wannan, a zo da tsarin da za a kula da su da tantance su da tabbatar da cewa abin ya isa ga waɗanda ake so a sanya. Sannan ana iya yin waƙafin nan ta harkar aurarwa, ma'ana aurar da matasa ko aurar da 'yan mata. Yanayin da ake ciki, yadda rayuwa ta zama, mutane suna ta kokawa da masara, da ana kokawa da shinkafa ta kayar da da yawa, yanzu ta fi ƙarfin da yawa. An koma yanzu kokawa da masara da dawa. To dawar ma yanzu wataran ta kayar da wasu, wataran su su kayar da ita. To kuma ga 'yan mata sun isa aure, ga al'adunmu, banda ma al'adun ma wanda suke da amfani har da marasa amfani. To za a iya yin wani waƙafi na kulawa da wannan, duk wanda aka tabbatar ba zai yi ba, ta samu wanda zai aura, zai aure ta, amma babu damar aurarwar, za a iya yin kayan ɗaki daga kuɗin da ake samu na waƙafin, sai ya zama cewa wannan kayan ɗaki za a yi na aurarwa. Ko kuma matasa ga sunan suna son auren nan, in ba a yi ba suna shiga harkar ɓarna da fasadi. To sai a duba wanda yake da sana'ar yi zai iya riƙewa, sai a tallafa masa da abin da zai yi aure da shi daga cikin abin da ake da shi na waƙafi. Ko kuma wani lokacin akwai waƙafi da daga ana yi a ƙasar Indonesia, shine na entrepreneurship. Su kuma shine ba wa matasa horo na sana'o'i. Sana'o'in nan ba wai suna irin yadda aka saba ana yi kamar na gwamnatoci in an kawo ko a siyasa kawai a bayar a ba wanda yake yi da wanda ba, a'a, tsayawa za a tantance menene kake yi sai a ƙarfafe ka akai. So kake ka koyi sana'ar yin faci, to da gaske facin za ka yi, to kwamiti su tsaya su tantance a tabbatar so kake ka yi, a koya maka a wajen, sannan kuma a baka kayan ana kulawa da kai. Wani lokacin a baka kyauta, wani lokacin a baka a matsayin bashi Da za ka biya tsawon lokaci. Wato waɗannan dukkaninsu hanyoyi ne da za a iya amfani da su wajen ci gaban waƙafi.
Hanyoyin suna da yawa, suna da yawa.
Kamar yadda wancan ya faɗa, tun daga tsumman haihuwa har ya zuwa binnewa, babu hanyar da ba za a iya yin waƙafi a cikinta ba, kuma za a magance matsalolin al'umma da yawa, a ciyar da addini gaba, a ciyar da al'umma gaba.
Na'am. Na'am. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayanin da za ka yi akan hanyar gudanar da waƙafi? Ka riga ka fara bayanin a baya cikin bayanan.
Hanyoyin gudanar da waƙafi, kamar yadda muka yi bayani a wancan shirin, yana daga cikin ƙa'ida na waƙafi ya zanto cewa akwai mai gudanar da shi, wanda ake ce masa a wajen malamai nazirul waqfi ko kuma mutawallil awqaf. Shi yasa zaka ji hatta akwai a cikin masarautunmu akwai matawalle ko? Zaka ji ana Matawallen Bauchi, Matawallen Gombe, Matawallen Borno, Matawallen kaza ko?
Na'am.
To nan Matawallen asali ya samo asali ne mutawallil awqaf, mai kula da waƙafi a waɗannan masarautun namu. Tunda dukkaninsu da masarautu ne na musulunci. To wannan mai kula da waƙafin, yanayin gudanarwar, akwai gudanarwa privately, ma'ana mutum shi da karan kansa ya yi waƙafinsa ya ce, "Malam Abubakar, ka kula min da shi." Wannan private management ne na waƙafi. Akwai wanda ake yin sa na gwamnati, wanda gwamnati ce za ta kula da shi. Wannan shine mafi samun tsaro da kulawa idan har ya samu. Mafi yawan ƙasashen musulmi da a yanzu waɗanda suka samu tagomashi da ci gaba ta fuskar harkar waƙafi, suna gudanar da waƙafin ne ƙarƙashin kulawar hukuma. Wanda wannan kulawar in har an samar da ita, to lallai yana cikin abin da yake bunƙasawa. Kamar yadda muka yi bayani a tarihi ma, abin da ya kawo bunƙasarsa a daular Abbasiyya shine shigowar hukuma da yadda ta tsaya ta tsara abin.
Na'am.
Hakanan kuma lokacin da aka same shi ya ci gaba sosai a daular Usmaniya, Ottoman Empire, shi ma ba komai ya kawo ba face shigar hukuma da tsara shi da sa ido a kai da tabbatar da cewa duk waƙafin da aka yi yana ƙarƙashin kulawa, don haka ba zai salwanta ba. To wannan tsarin kulawar shi ma muna buƙatar sa a Najeriya. Kamar yadda muka fara bayani a wancan shirin, lokacin da aka gabatar da shari'ar musulunci a mafi yawan jihohin arewacin Najeriya, an yi hukumomi. To amma waɗannan hukumomin abin da suka ba da ƙarfi a kai shine karɓar waƙafin da kulawa da shi. Wanda abin da ya kamata su yi shine tsara yadda za a dinga kulawa da shi. Duk wanda ya yi waƙafi ya zanto cewa akwai rekod ɗinsa. To wannan shi ma idan aka bunƙasa shi, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake kula ko tsarin kula da waƙafin ne, abin da ake ce ma an-nazaratu alal awqaf ko kuma management da superintendentship na waƙafi a turanci. Baya ga haka akwai tsari da shi ma aka zo da shi na masarautunmu na gargajiya, ƙarƙashin kulawar masarautun gargajiya, wanda wasu jihohin da yawa sun yi, sun umarci masarautu su yi abin da ake ce ma kwamiti na kula da zakka da waƙafi, ta yadda za su dinga kula da waƙafi na wannan masarautar, wanda bayan shi kuma ƙarƙashin sarki akwai kuma na hakimai. A kowanne garin hakimi shi ma akwai wannan kwamitin. Hakanan a kowanne garin abin nan dagaci, da haka nan shi ma akwai mai kula. Hakanan masu unguwanni su ma suna da shi. To wannan dai shi ma an kawo shi, amma gaskiya bai samu tagomashi da yawa sosai ba. Duk da yake akwai wasu jihohi ko kuma wasu masarautu da suka ɗan yi ƙoƙari, musamman kamar a jihar Jigawa akwai masarautar Dutse, na sani suna abubuwa masu yawa akan irin wannan. To sannan kuma akwai na fadar mai martaba mai alfarma sarkin musulmi Sultan Sokoto, su ma akwai ɗan ƙoƙari da suke yi a irin ɓangaren kulawa da waƙafi a ƙarƙashin masarautu. Sannan akwai wasu masarautun su ma a arewacin Najeriya da suke ɗan kamantawa. Amma dai shi ma fa ba wani ƙoƙari aka yi sosai ba idan ka duba yanayin ci gaban da aka samu a sauran wurare. Nau'i na gaba na yanayin gudanar da abubuwan al'amuran waƙafi shine wanda ake gudanar da shi ƙarƙashin ƙungiyoyi na addinin musulunci. Yawancinsu su kuma an musu rijista ne ƙarƙashin tsarin trust da ake da shi, wanda yake yana ƙarƙashin constitution na Najeriya, ƙarƙashin abin da ake ce ma CAMA, Company and Allied Matters, wanda aka yi amending ɗinsa 2020. To irin wannan akwai irinsa kamar na wanda yake na Islamic Education Trust da kuma na wancan na wanda yake Zaria da kuma wanda yake Minna.
Duk irin waɗannan su ne gudanar da su ƙarƙashin wata ƙungiya ta addinin Musulunci. To dukkaninsu idan ka haɗa ka dunƙule, ka iya cewa tsarin gudanarwa ne da ake gudanar da shi ba a kan wani tsari da gwamnati ta tsara shi ake regulating ɗinsa ƙarƙashin kulawar hukuma ba. So don haka dai a wannan ɓangaren muna da tasgaro mai tarin yawa wanda akwai buƙatar a gyara waɗannan abubuwa domin samar da alfanu da tsarin waƙafi yake da shi kamar yadda addinin Musulunci ya tsara.
To abu mai muhimmanci irin wannan kamar shi waƙafi, na tabbatar cewa ba za a rasa shi da wasu daga cikin matsaloli da suke ci masa tuwo a ƙwarya ba. Me za mu iya cewa su ne matsaloli ko kuma ƙalubale da shi waƙafi ke fuskanta?
To ƙalubalen da waƙafi yake fuskanta musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya suna da ɗan tarin yawa. Daga ciki wanda za mu iya ambata shine bayanin da na yi da farko, shine ƙalubale na farko shine rashin sanin haƙiƙanin yadda ake gudanar da shi. Ma'ana babu awareness na yadda ake gudanar da waƙafi a zamanance da kuma yadda ake cin gajiyarsa da alfanunsa kamar yadda muke gani a sauran ƙasashen musulmi. Wannan kuma ba ya taƙaita ga sauran al'umma gama gari ba ne, hatta a cikin malamai na addini akwai wannan matsalar. Kasancewa da dama daga cikin malamai suna karanta waƙafi ne abin da yake da alaƙa da hukuncinsa da rukunansa. Amma idan ka zo yadda ake gudanar da shi, to wannan fa yanzu a halin da ake ciki yanzu a duniyar musulmi ɓangare ne na ilimi mai zaman kansa wanda ake zuwa a ƙware a wannan ɓangaren. Karatu ne da ake yin sa yadda ake gudanar da tsarin waƙafi da kuma abin da yake da alaƙa da tagomashinsa da yadda ake kulawa da shi. Wannan ɓangare ne na karatu mai zaman kansa, musamman a yanzu a tsarin da ake na tsarin kula da tattalin arziki na Musulunci, abin da ake ce ma Islamic economics ko kuma Islamic finance. Don haka zaka samu mutane da sun yi karatu sun ƙware a harkar gudanar da waƙafi. Don haka ba harka ba ce da kawai iya hukuncinsa na fiƙihu zaka ambata ka tsaya shi kenan. A'a, akwai buƙatar ka san yaya ake gudanar da shi. To wannan sanin yadda ake gudanar da shi ɗin, rashin waɗanda suka sani shine babban ƙalubalen da ake fama da shi na waƙafi a Najeriya. Abu na biyu shine sauran al'umma su ma ba a wayar musu da kai ba, su kasancewar masu wayar da kan akan yadda ake gudanar da waƙafin su ma kansu bai gama wayewa akan abun ba. To wannan ya sanya shi ya zama ƙalubale mafi girma akan harkar waƙafi da ya sa kaga har yanzu ba a samu ci gabansa yadda ya kamata ba kamar yadda ake da shi a sauran ƙasashen musulmi. Ƙalubale na biyu shine ƙalubale da yake da alaƙa da ainihin tsarin doka.
Dokar ƙasa.
Dokar ƙasa. Tabbas dokar ƙasa ta ba da dama a gudanar da waƙafi. Amma matsalar shine sauran abubuwa na fuskar tattalin arziki da suke da alaƙa da kuɗi ana juya su ne a mataki na ƙasa ko ana gudanar da su ne a mataki na ƙasa. Ma'ana hukumomi ne waɗanda suke a mataki na tarayya suke kula da gudanarwarsu da kuma yadda ake tafiyar da su. To shi kuma tsarin waƙafi, dokan Najeriya sai ta sanya shi ƙarƙashin dokokin da za a yi a majalisun jihohi, wanda gwamnatocin jihohi ne za su kula da wannan tsarin. To shi yasa ka ga misali idan ka ɗauki lokacin da aka kawo tsarin hada-hadar tattalin arziki da cinikayya na Musulunci a Najeriya, za ka ga kowanne ɓangare ya samu tagomashi ya ci gaba. Misali idan ka ɗauki tsarin banki a Najeriya, lokacin da aka yi dokar da za ta tsara ƙa'idojin gudanar da bankin Musulunci a shekarar 2011 zuwa 2012, sai zanto cewa babban bankin ƙasa yana kula da wannan tsarin. Duk wani banki na Musulunci da yake a Najeriya yana ƙarƙashin kulawar babban bankin ƙasa. Kuma yadda ake kula da bankunan da ba na Musulunci ba, haka shi ma bankin Musulunci ake kulawa da shi ƙarƙashin kulawar wannan hukuma. Sai ya zanto cewa misali yanzu bankunan da ake da su, misali Jaiz Bank, Taj Bank, Lotus Bank, SunTrust da kuma Sterling Bank da suke da window guda biyun nan, dukkaninsu ana gudanar da su ne ƙarƙashin kulawar hukuma wacce take ta gwamnatin tarayya. Don haka babu wargi, babu tunanin wani abu zai salwanta a ciki. Hakanan idan ka dawo ɓangaren abin da yake da alaƙa da kasuwar hannayen jari da hada-hadar kuɗaɗe, abin da ake ce ma capital market, akwai hukuma da take kula da wannan wacce ake ce mata a turance Securities and Exchange Commission. Ita take kula da duk wata hukuma ko kuma duk wani kamfani da yake hada-hadar kuɗaɗe a ƙasa. Idan ka zo ɓangaren inshorar musulunci, abin da ake cewa takaful, akwai hukuma ta Nigerian Insurance Commission wacce ake cewa NAICOM. Ita take gudanar da tsarin yadda za a kula da kamfanoni na takaful. Ko baya bayan nan da aka kawo dokar fansho ta ƙasa wacce ake ce mata tsarin fansho wanda ake yi na haɗaka ake juya kuɗaɗen, to shi ma an shigo da tsarin fanshon da babu ruwa a cikinsa. Wannan tsarin fanshon yana na musulunci, yana ƙarƙashin kulawar hukumar kulawa da tsarin fansho ko kamfanonin fansho wacce ake ce mata National Pension Commission, PENCOM. To idan ka dawo ɓangaren waƙafi ka ɗauke shi, sai ka ga babu hukuma guda ɗaya da take kula da waƙafi a matakin tarayya. To wannan shine babban ƙalubale. Ba kuma ba za a yi ba ne, doka ce bata ba da dama a yi ba, saboda shi waƙafi wani abu ne na musulunci, don haka iya ɓangaren da musulmai suke nan ne za a yi. To waɗanda aka ba wa damar kuma su yi, to su kuma har yanzu ba su gama amfani da damar su ba. Sai mu ƙara komawa ƙalubale na farko: malaman da za su da al'umma da za su sanya gwamnatocin jihohi su yi dokar da za su tsara tsarin waƙafi bisa yadda ake tsara sauran tsarurrukan a tarayya, to su ma ba su gama gane abin ba, balle su yi wa hukumar matsin lamba ko kuma ya zanto cewa an samar da kiraye-kiraye da za su tabbatar da cewa an yi waɗannan dokoki a majalisun jihohi don a gudanar da su a mataki na zartarwa a kowace jiha. Idan jiha ɗaya ta yi, to wata ma za ta kwafa, wata ma za ta kwaikwaya daga gare ta. To wannan yana daga cikin babban ƙalubale da ya zanto cewa harkar waƙafi kaga tana tafiyar hawainiya a wannan ƙasa tamu. Baya ga haka, abin da yake zama shi ma a matsayin ƙalubale shine rashin samar da guraben karatu ko kuma courses wanda ake koyar da yadda ake tafiyar da abin da yake da alaƙa da waƙafi, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin duk abin da zaka gudanar da shi yana da buƙatar ƙwararru. To su waɗannan ƙwararrun suna buƙatar a koyar da su yadda ake yi. Kamar yadda na bayani, waƙafi ɓangare ne na addinin musulunci, to amma kuma ba ya taƙaita ga malamai ba ne. Masu ruwa da tsaki a cikinsa suna da yawa. Akwai ɓangaren da hukunci ne, malaman shari'a ake buƙata. Akwai ɓangaren da tsimi da tanadi ne, masana tattalin arziki da tsimi da tanadi ake buƙata. Akwai ɓangaren da tsarin dokoki ne da kulawa da cewa an bi doka, to nan ɓangaren lauyoyi ake buƙata. Akwai abin da yake da alaƙa da ɓangaren gine-gine da yadda za a juya abin nan, yadda ake management ko kuma gudanar da tsare-tsaren gine-gine, wannan estate managers ake buƙata. Hakanan akwai abu ɓangaren da yake da alaƙa da juya kuɗaɗe da aka sanya su ko kuma wasu takardu masu daraja, wannan yana buƙatar fund management ne, fund managers ake buƙata. To irin waɗannan waɗanda ake buƙatar a kowanne ɓangare, akwai buƙatar a ce akwai makarantu ko kuma cibiyoyi da suke ba da horo na musamman akan tsarin yadda ake tafiyar da waƙafi, wanda su ne za su jagoranci wannan al'amarin. To sai ya zanto cewa su ma babu su a ƙasa. To wannan yana daga cikin abin da ya zanto cewa shi ma ƙalubale. Sai kuma rashin ƙungiyoyi na waɗanda suke gudanar da harkar waƙafi. Alhamdulillah, a wannan ɓangaren an samu ɗan tagomashi ci gaba. Akwai ƙungiya ta waɗanda suke gudanar da waƙafi wacce aka kafa ta yanzu haka a Najeriya. Ko sati 3-4 da suka wuce sun gudanar da taron ƙara wa juna sani na ƙasa na gangami wanda aka gudanar da shi a Jama'atu Nasrul Islam Conference Hall ɗinsu da ke Kaduna. Ana ce mata AZAWON, Association of Zakat and Waqf Operators of Nigeria. To kaga wannan shi ma hanya ce ta magancewa, wanda daga cikin abubuwan da suke yi suna ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai da ƙoƙarin ba da horo ga kuma tabbatar da cewa an samar da wani tsari na bai ɗaya na yadda za a gudanar da tsarin waƙafi a Najeriya. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin ƙalubale da ake samu.
To bayan wannan bayani na kusan ƙarshe-ƙarshe da ka kawo, da ka nuna cewa ga wata ƙungiya ma an kafa mai alƙiblar ganin cewa ta faɗakar da al'umma game da wannan batu na waƙafi. Akwai wani abin da za mu iya cewa ita ce mafita? Ma'ana yanzu idan aka tambaye ka da waɗannan matsalolin da ka kawo ko ƙalubalen da ka kawo, mece ce mafita? Me malam zai ce?
To, hakika Dukkanin wani abu da aka ambace shi a matsayin ƙalubale, tabbas idan aka tsaya aka dube shi, za a ga yadda za a iya samar masa mafita. Domin idan ka duba, waƙafi a Najeriya yana da tagomashi mai tarin yawa. Abin da nake nufi da tagomashi shine muna da ƙarfin tattalin arziki. Alhamdulillah, daga cikin mafiya arziki, mutane mafiya arziki a wannan ƙasa tamu, ba ma a wannan ƙasar ba, amma yankin shiya ko kuma nahiyar Afirka, yawancinsu musulmai ne. To kaga abin da ake buƙata shine akwai masu yi ɗin, mawadatan da za su iya yin waƙafin. Sannan kuma ga masu buƙatar a yi musu waƙafin. Abin da ya rage kawai samar da tsarin da kuma sanar da al'umma. So da dama abin da yake zama tarnaƙi wajen haɗa waɗannan abubuwan guda gaba ɗaya, duk da yake gashi ta goma shine tsarin da za a yadda da shi. Waƙafin nan, kamar yadda muka yi bayani tun farkon shirin, wani kasuwanci ne da mutum zai gina wa kansa don lahirarsa. To yana da buƙatar ya ga cewa akwai wani tsari wanda yake nagartacce, wanda yake kula da tabbatar da an yi wannan abin yadda ya tsara shi, kuma ya tabbatar da ko bayan ransa cewa wannan abin ba zai salwanta ba. Misali, idan mutum yana da kuɗi a nan duniya yana so ya juya shi, kuɗin duniya a cikin kasuwancin duniya da zai sa shi a asusunsa na duniya, to yana buƙata ya tabbatar da cewa fa ya sa a hannun waɗanda ba za su salwantar masa ba. To haka nan a kasuwancinsa na lahira, wanda yake sa ran samun ribar a lahira, to yana buƙatar tsarin da zai gamsu cewa ko bayan ransa wannan tsarin zai ci gaba, ba zai salwanta ba. Wannan yasa ake da buƙatar a samar da tsari nagartacce wanda yake akwai bayyana komai da komai, abin da ake ce ma financial prudence da accountability a ciki, ma'ana komai a fili yake, babu wani nuku-nuku. Ya zama cewa duk abin da mutum ya bayar ya ce na waƙafi ne, to ya tabbatar ya sa mishi a amintaccen hannu, kuma yana da kwanciyar hankali. Ko da ya kwanta a kabarinsa, zai dinga jin ƙararrawar lada tana shigowa cikin kabarinsa insha Allahu, kasancewar abin da aka yi ɗin an ɗora shi ne akan tsari wanda yake nagartacce, kuma wanda yake babu haufi cewa zai rushe ko kuma kuɗin zai salwanta, wasu su yi amfani da shi don azurta kansu. To wannan yana daga cikin hanyar da za a samar da mafita akan matsaloli ko kuma ƙalubalen da muka ambata. Hanya ta gaba shine akwai buƙatar shirya tarurruka na ƙarawa juna sani a tsakankanin malamai da sauran masu ruwa da tsaki. Idan na ce masu ruwa da tsaki, ba ina nufin malaman addini zalla ba, ina nufin su malaman addini wanda hukunce-hukuncen waƙafin su ne masana a kai, to kuma sai su haɗu da masana dokoki, ya za a yi a samar da tsare-tsare na dokoki based on ko bisa dogaro da dokokin ƙasa wajen bunƙasa wannan al'amari. Sai kuma a nemo masana tattalin arziki na musulunci, su ma sai su ba da shawarwarinsu. Sai kuma a nemi masana tsari da tsimi da tanadi na addinin musulunci, su ma sai a kawo su. A nemi masana gine-gine da masana ƙasa da masana aikin gona, don kowanne waɗannan daga cikin waɗannan ɓangarori ne da suke da alaƙa da tsarin waƙafi. To sai a zauna, sai a ga yadda za a fito da tsari kala-kala daban-daban bisa tsare-tsaren gudanarwa, ko wanda yake kula ƙarƙashin kulawar gwamnati, ko wanda yake ƙarƙashin kulawar ainihin masarautunmu na gargajiya, ko kuma wanda yake ƙarƙashin kulawar ƙungiyoyi na addini, ko kuma ƙungiyoyi na sa kai masu zaman kansu, ko kuma wanda mutum zai yi a karan kansa, personal, shi zai yi appointing waɗanda za su yi. To ya zama cewa akwai tsarin da za a kula da shi don tabbatar da cewa bai salwanta ba. Mataki na uku na magance waɗannan ƙalubale shine samar da gurabe na karantaswa da horas da waɗanda za su yi aiki a ɓangarori na waƙafi daban-daban, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Duk da yake har yanzu a tsarin bankin musulunci da hada-hadar dukiya ta addinin musulunci a Najeriya ba a karantar da shi, ba a samar da tsari na karantar da diploma ko digiri a cikinsa ba, amma akwai inda ake guraben da suka fara yanzu suna yin professional diploma ko kuma professional masters da kuma academic masters a wannan ɓangaren. To za a iya samar da irin waɗannan guraben, ya zama akwai wani professional diploma na gudanar da waƙafi kaɗai.
Ko kuma a ce ana da wani professional masters na harkar waƙafi kaɗai, ko kuma abin da ake ce ma irin certification ɗin nan, ma'ana ba da lasisin aiwatarwa, an tabbatar da wane ƙwararre ne, masani ne, zai iya juya harkokin waƙafi a cikin yadda a cikin abin da aka koya masa. Abu na gaba wanda yake ko kusan na ƙarshe wanda a kansa zan tsaya na hanyoyin da za a samu shine wayarwa al'umma kai akan wannan tsarin da kuma tagomashi da yake da shi da yadda yake zai iya magance da dama daga cikin matsalolin al'umma. Domin idan aka gaya wa al'umma tagomashinsa suka fahimta kuma aka samar da tsarin, za ka yi mamakin adadin mutanen da za su shiga cikin waƙafi. Saboda kai tsaye fa kana nuna wa mutum ne cewa rayuwar nan yana da asusu guda biyu na banki. Akwai asusun duniya, akwai asusun lahira. Ka iya cewa idan ka sa shi a yaren zamani, akwai abin da za ka ce masa duniya current account ne, akwai ɗaya kuma kana ce masa lahira savings account ne. Ka zo ka nuna wa mutum ka ce yanzu a asusunka guda biyu, ga na duniya da daga lokacin da ka mutu shikenan ka yanke alaka da shi, ga kuma na lahira wanda yau kana mutuwa shi zaka je ka ɗauka. To me ka sanya a cikin wancan asusun? Hanya mafi sauƙi da za ka yi juya kuɗinka a asusun lahira shine waƙafi. Ya zama cewa lahira savings account ɗinka, bayan abin da ka tara a ciki, kuma zai ci gaba da samun kuɗaɗe da deposit da za su dinga shiga cikinsa. To wannan mutane ba a faɗakar da su akan muhimmancin wannan abun ba ne. Sai ka ga mutum yana da dukiya mai tarin yawa, ya taskace ta duka ya sa a duniya current account. Yana mutuwa ba shi da alaƙa daga wannan account ɗin kwata-kwata. Shikenan sai ya tafi kabarinsa, ya zama daga shi sai aikinsa, kuma bai tanada wa wani wa kansa wani abu ba. Ya bar dukiyar ma watakila ta zama sanadiyar farraka zumunci tsakaninsa da 'yan uwansa da 'ya'yansa da magadansa. Wani lokacin sai kaga ya zama angon matar da ya mutu ya bari ya fi shi more dukiya. Kaga wannan duka yana daga cikin hanyoyi da idan an faɗakar da mutane, hakika za su kama kuma za su aikata.
Kusan babban aikin da ya rataya akan ita wannan sabuwar ƙungiya da kake cewa an kafa ta ta dukufa wajen wayar da kan
Hakika tana iya bakin kokarinta, sai dai kasance wata jaririya ce tana ta yi, amma aikin yana da yawa. Malamai gaba ɗaya kamata su zo a yi rubdugu a fahimtar da al'umma menene waƙafi. Don har yanzu ni abin da na imani da shi, mutane da yawa ba su san menene waƙafi ba. Na'am.
Dokta, ka koro kuma ga lokaci ya yi. Muna godiya matuƙa da ka samu lokaci ka sake amsa gayyatar mu a karo na biyu domin tattaunawa akan wannan muhimmin batu na waƙafi. Masu kallo da sauraron mu, mun kasance tare da Dr. Adam Muhammad Abubakar, Associate Professor ne a Jami'ar Jihar Yobe, kuma kun ji tattaunawa da muka yi musamman akan wannan batu na waƙafi a karo na biyu. Insha Allahu Karim, wani lokaci nan gaba za mu sake gayyatar malam kan wani batun mai matuƙar muhimmanci. Kafin wannan lokaci, ni Ibrahim Muhammad Malam Goje a madadin kowa da kowa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.